Mai albarka ita ce Maths for You Channel TV. Kamar kullum a wannan tashar tamu muna ƙoƙarin mu nuna basic mathematics. So kamar yadda muka sani, wancan karan mun yi magana akan darasinmu mai suna coordinate geometry. Coordinate geometry, a wannan coordinate geometry mun yi ƙoƙarin mu san darasi kamar haka: distance between two points, distance between two points in a space. Sannan muna ƙoƙarin mu san gradient of a line, gradients of a line. Muna ƙoƙarin mu san equation of a straight, midpoint of a lines, then equations of a straight lines. So a wannan, kafin mu ɗauki ɗaya bayan, za mu fara ɗaukar ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda muka sani, za mu ɗauki distance between two points in a space. In muka ɗauki distance, a distance, kamar yadda muka sani cewa muna amfani da axis ɗinmu kamar kullum. Wannan dogon line na sama shine ake kira suna y axis, wannan na ƙasa shine x axis. To a cikin wannan shine muke son ƙoƙarin mu nemo, mu locating ɗin point. Kamar wannan shine point A, nan kuma point B. A wannan point da A and B ɗin shine muke da coordinate kamar x1, y1. Wannan shi ma muna da x2, y2. So idan muka duba wannan line muka alaƙanta su da wannan, kun gani wannan xx ce, nan zai zama kamar x1, nan in wata x ɗin ta to haka, nan zai zama kamar x2. Haka in muka yi joining ɗinsa haka, nan kamar y1, nan in muka mai da shi haka, za ga ya ba mu y2. So idan muka gani a nan, muna so mu ƙoƙari mu gano a wannan, muna so mu gano menene distance between two points in a space. Shine muke amfani da wasu kalmomi a nan. Nan haka yana cewa del y, del x. Wannan del y means y2 minus y1. Abinda del y take nufi kenan, y2 minus y1. Ita kuma del x, del x means x2 minus x1. Haka del x take nufi, x2 minus x1. Therefore, idan muna so mu nemo distance between A and B, muna so mu nemo distance tsakanin A and B, shine muke apply ɗin wani rule wai shi Pythagoras theorems. Under this Pythagoras theorem, kamar da muka sani, mun koyi yadda yake amfani da distance between two points, ya writing ɗin formula kamar haka: x2 minus x1 bracket square, y2 minus y1 bracket square. Kun gani, mun yi subtracting ɗin 2 point in the space. Therefore, idan muna neman AB, AB is the square root of x2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. So this is the formula we are using when solving problem using this rule, trigonometric rule. So now we use this Pythagoras theorem to calculate the distance between 2 points in a space. So for example, let us take one example. For example, find the distance between the following point. Find the distance between the following point. Okay. We want to calculate the distance between the following points. These points are point 1. We have 3 comma 7, 3 comma 7, then 8 comma 9, 3 comma 5. Let us 5 here. This is 9. Then let us give another example, 0 comma 5 and 10 comma 0. Let us see how we can solve problem Using these two examples. So, solution number one. Number one, given that we have point A to be equals to 3 comma 5 and B equals to 8 comma 9, then at point A, muka ɗauki point A, at point A, that is 3 and 5, this means x1 ɗinmu is equals to wannan 3 ɗin, y1 ɗinmu is equals to wannan 5 ɗin. At point B kuma, this is point B, that is 8 comma 9. In this we have x2, which is equals to 8, then y2, which is equals to 9. Huh? Therefore, we apply formula, we write the formula. Therefore, formula, our distance AB squared is equals to x2 minus x1 bracket square, x2 minus x1 bracket square minus y2 minus y1 bracket square. So, kamar yadda muka ga wannan formula, za mu yi apply ɗinta nan, za mu we have AB is the square root of what? X2 minus x1 bracket square plus y2 minus y1 bracket square. Therefore, we are going to substitute the respective value. Kamar yadda muka ga waɗannan values ɗin haka, za mu je mu zuba su, mu ce muna da AB is equals to AB, our x2 shine 8 gata, our x1 shine 3, mai bracket mu sa square, plus our y2 shine 9, our y1 shine 5, sai mu substitute mu saka mu bracket square. This is equals to, idan muka ce takwas a ɗebe uku muna da biyar, tara a ɗebe muna da huɗu, kun gani? Therefore, this is equals to muna da 5 square is 25 plus here is 16.
Continue.
21 unit. That's for example number one. So to find example do time the same way, hanyar da muka bi muka yi example na ɗaya, ita za mu bi na biyu kamar da muka sa haka. Saboda haka in muka dawo nan gaba, za mu ci gaba mu gani ya za mu nemo topic ɗinmu na gaba, that is the gradient of this line. Mun gode.